Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 17. Ke tashi karki min fitsari. Azara bacci yayi daɗi sai rungume hannunsa ta yi cikin ƙirjinta saboda hannunsa na ɗumin zafi. Hakan yayi mata daɗi. Azad kuwa suman tsaye yayi saboda jin hannunsa sama lallausan nononta. Haka kawai ya samu kansa da son taɓa nonon sosai, ya shagala da matsar ma Azara nono. Sai ji yayi ta riƙe masa hannu. Ta ce, "Kai bari har a yi auren. Kuma ai ka ce babu abin da za ka yi da ni, to meye na taɓa min jiki? Ina bacci." Cikin fuskewa Azad ya ce, "Ke rufe min bakinki, ai ke kika ja don ke kika saka min hannu cikin rigarki. Mara kunya kawai, ai sai ki ce abin da kike so." Ya ƙarashe maganar yana tsare ta da CZS ɗinsa masu saukar mata da kasala. Sai lokacin ta kula da hannuwanta da ke riƙe da nashi, cikin jin kunya ta sakar masa hannu. Tana mamakin yadda aka yi haka ta faru. Kwanta ya yi tare da cewa, "Ke idan ba za ki kwanta ba, ki tashi ki tafi bedroom ɗinku." Turo baki ta yi za ta masa tsiwa, ya yi sauri ya haɗa bakin su wuri ɗaya, ya fara tsotsar mata lips da sauri cikin mugunta. Azara sai mutsi-mutsi take yi amma ya ƙi sakinta, sai da ya gaji don kansa kana ya sake mata baki. Ya kwanta yana cewa, "Ai na faɗa miki kika koma turo min wannan bakin sai na yi maganin ki." Bata yi magana ba, ta tashi ta yi sai da ta kai bakin ƙofa kana cike da tsiwa ta ce, "An turo idan bakin ka ne ka zo ka yi magani." Har da yi masa gwalo tana murza ƙofar ta fita don ta san yau idan ya riƙe ta kashinta ya bushe. Ai bata firgita ba sai da ta ji ƙofar rufe babu key a jiki.